Wannan wani irin neman haƙƙi ne? Boko Haram suna yaƙi yau shekara 11, harsashinsu bai ƙare ba, motocin da suke hawa ba su daina ba, mashuna sabi, kuɗin da ake biyan su yana tafiya, abincinsu bai ƙare ba, ruwan shansu bai ƙare ba. Anya ba sa samu daga wani wuri? To in suna samu daga ina ne? Ai kaga dole a san cewa to a ina ne, wace hanya ake supply ɗinsu na waɗannan abubuwa ne. Don dai in an killace su kam, ai wata ɗaya suka je suka yi harbi, wata na biyu suka yi harbi, harsashin su zai ƙare. To ba za su samu wani ba kuma an tare ko ina. To a'a, sai an tare, sai wani ya zo ya ce da sunan Red Cross ko da sunan ya ce a'a, ai mu haƙƙin ɗan adam, tunda kuna haƙƙi da su, mu da ku da su duk ɗaya ne, bari mu kai musu don su kare kansu. Sai a ba su hadda jirgin sama, hadda helicopter, hadda makami, hadda abinci, hadda to an kunna wuta kenan. Yaƙi ba zai ƙare ba, ba abin da ba a ba su. In sun ji ciwo a kai su asibiti, a warkar da su da magani mai tsada, sannan a sake gyara bindigan a ba su, a ce to haƙƙin ɗan adam. Sannan kuma a ce wa Majalisar Ɗinkin Duniya tana so ta ɗinke duniya da wace irin allura kenan? Kaga ɗinki zai ana ɗinke nan na yana farkewa. An ce mai gini ɗaya masu rushewa 100. To yaushe mai ginin nan zai gina gida? Kai kadai kake gini, amma ga masu rushewa 100. To yaushe gini zai tabbata? To wannan masu rushewa 100, Faransa suna yi, wa'anne ne suna yi, wancan suna yi, su wa'annan ɗin duka ga sunan sun lalata Libya, sun lalata wani ɓangare na Mali, sun zo sun karɓi tsakaninmu da Chadi, suna nan suna ta yi. Sun je sun samu mutanen Nijar sun shiga tsakaninmu, su yaƙi Nijar, su yaƙi Najeriya, su yaƙi Nijar, su yaƙi Najeriya. An rasa daga ina ne wannan abun yake faruwa. Su zo daga nowhere, daga wurin da ba a sani ba. To kaga ai matsala. Kuma haushin Afirka ma suke ji. Yawa, muna da ma'adinai, muna da itatuwan magunguna, muna da bishiyoyi, muna da ciyayi masu albarka, muna da komi aka shuka zai tsiro, muna da dausayi mai kyau, ba mu da wurin aman wuta, ba mu da dusan kankara, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Shine kawai yake ba su haushi. Ba mu da girgizan ƙasa wanda za a ce yau mutum dubu kaza sun mutu. In ka kafa gidan saman ka shekara 100, annabi dada. To kaga wannan kawai. To yaushe ne a ce ga rijiyoyin mai? To saboda haka ku je ku kama rijiyar mai, ku ba mu mai, mu taimake ku. Wannan shine. To kuma wannan abun in haka ne, kaga ba ranar da zai kare. Yawa, idan wanda zai yi zai yi da gaske. To idan da gwamnati za ta yi da gaske, matasanmu waɗanda suke neman shiga ɗan sanda da soja ido a rufe na wannan ƙasan, da za a kwashe su sati 2 a ba su training, su je kowane bishiya a Sambisa a samu soja uku suna gadinta, mu ga ta inda Boko Haram ɗin zai bi. To amma sai ka zo sai ka ɗebi biyar, hayya hayya, a cika fom, a biya kuɗi, a yi gudu, a je kaza kaza, sai kawai ka zo ka samu mutane ka ce kana da hawan jini, kai kafanka ya yi karce. To kafa na ya karkashe, in na yi harbi ba zan kashe ka ba ne? Kaga irin wayannan abubuwa. Hannuna lafiya ne, to ido na suna gani. To wannan abu ko zo lokacin da aka yi yaƙin Biafra, ran Monday sai a ce, kamar ran Juma'a sai a ce yau ina majiya ƙarfi, gobe ranar Monday wanda duk yake so ya shiga soja ya je wuri kaza, ana ta sai a zo a yi layi. Da kun yi layi kawai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, daga wuri kaza, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai depo, sai hayya hayya, sai bindiga, sai harsashi, sai uniform, sai shiga jirgin ƙasa ko mota, sai tafiya yaƙi. Haka aka yi ta yi fa. To sannan kuma yanzu ana nan ana rawa, ana ɓoye gemu. Ga matasa wanda ma gaba ɗayansu sun yi sakandare, ba irin na da ba. Na da fa tasha fa ake zuwa, wallahi a Zaria, tashan mota a Zaria za a zo yan dako, yan waye, duk a tara su. Lokacin Nasarawa shine komanda, ya zo ya ce ko kuna so ko ba kwa so sai kun yi soja. Wani yana kuka, wani ana duka, ana ɗaurewa. Har yanzu wasu sun yi ritaya, muna ganin su.
Da haka aka kamo su a tasha, yan dako, yan karen mota, yan waye, dan yan tafiya a titi, dan wa, duk a zuwa sa su a soja su tafi. Haka aka yi. Balle mutum yana riƙe da takardansa yana nema, ido a rufe, amma ka tottoshe, ka tottoshe, ka tottoshe, ka ce kuma yaƙi za a yi. To dawa yan sojojin da kake da shi pam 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 su gudu, a kashe na kashewa. Gobe wancan ba mu yadda ba, in Allah ya yarda sai an bincika, sai an samu wanda suka yi wannan barnan. Eh, lalle ba ina za ka gansu? Kana can garin inda kake din ne za ka gansu? A wannan ai ba zai yiwu ba. Amma da ka sa wa'anda za su nemo maka su, su nemo maka su mana ka gani. Shi training din sojan nawa ne? Dan an koya mutum yadda zai riƙe bindiga da yadda zai aiming and holding da firing, magana ya kare. Shi kuma sati ɗaya yake buƙata. Sati ɗaya mutum zai iya sarrafa bindiga. To sati ɗaya gashi nan yau shekara 11 ga masu nema. Wani wallahi in ka ce zai shiga soja ka biya shi 5,000 zai yadda. 5,000. Hato kuma to me kake jira? Ba ya fi N-Power ba? Ya fi N-Power, kana gari kana zuba wa itace ruwa, ana kashe yan uwanka daji, ana baka 7,000, ana baka dubu wani, me amfani wannan? To wannan laifin gwamnatin tarayya ne. Ka gani? Allah ya sauka, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يسر لنا أمورنا كلها يا حي يا قيوم يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Mala Abdulhadi da aka ɗauki ransa, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ji kansa. Wannan bawan Allah, ya Allah ka yalwata kabarinsa, ya Allah ka bashi takaddun ayyukansa a hannunsa na dama. Ya Allah, ranar tashin alkiyama muna roƙonka ka yafe masa kurakuransa, ka sashi a cikin aljanna firdausi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.